Mahaifiyarta ta je za ta wanke mata fitsari, sai take ce mata ciwo. So bata faɗa ba sai daren ranar yarinyar bata yi bacci ba, take ta kuka. Da safe ta ƙara zuwa wanke mata, ta ji tana kuka, tana ciwo. So a lokacin da take faɗa ma mahaifin, da mahaifin da mahaifiyar suka zauna suna mata bincike waye, sai ta ce yaya ne ya zuba mata kunu a nan. Sai take nuna gabanta. So a nan ne sai suka ci gaba da tambayar ya wane ne yaya. Kira yayanta suka tambaye shi, wane ne yaya, wa kaga yana ɗaukar ta? Sai ta faɗi. Sai ya je ya nuna masu kowaye. Sai suka mai da shi gida, sai suka ɗauko ta. Kina gane wanda ya zuba maki kunu nan? Ta ce eh. Sai suka je, sai ta sake nuna wannan mutumin da yayanta ya nuna.
Bayan an zo da shi, lokaci guda mutane suka taru suna ta ƙoƙarin ta kowace hanya sai an sulhunta ga matsala an kai ƙarshen ta, wanda yana ɗaya daga dalili cikin dalilanmu wanda ya sa ba mu tsaya ma aka sheda ba. Take kahin ka shigo muka yi maza maza muka garzaya da shi a ofishin State CID, babban ofishin 'yan sanda wanda ake gudanar da binciken manyan laifuka, yana wajen yanzu haka.
A masu kallon mu, haƙiƙa Allah Subhanahu wata'ala da halicce mu, a tabbas ya sanya sha'awa tsakanin ɗan adam namiji da kuma 'yar adam mace. Sai dai tsakanin yaro da yarinya, ma'ana 'yan shekara 2 ko shekara 3, ba kwata-kwata ba su ma san wani abu da aka ce ma sha'awa ba, balantana a yi magana ƙila a su ji suna sha'awar junansu. Haka zalika kusan ga lahiyayyen hankalin ɗan adam bai kamata a ce mutum ɗan shekara 20 da wani abu ba, ko in ce baligi, ya yi sha'awar yarinya 'yar shekara 3 a duniya ba. Wanda yawanci ana samun labarai na irin waɗannan aika-aikar da ake yi a cikin al'umma, amma sai dai idan an kai binciken ƙwaƙwaf za a tabbatar da cewa wanda ya zo zai wannan aika-aikar, to in an ka auna za a ga cewa ya zo ne da sunan a wani asiri ko kuma tsahi da miyagun bokaye suke baiwa waɗannan mutane. To abin mamaki, a wannan baiwar Allah da kuke gani, yarinya 'yar kimanin shekaru 3 a duniya, a wani bawan Allah wanda shekarunsa suka yi 25 zuwa 30 ya kama ta inda ke lalata da ita, har ta kai ga cewa idan ta zo za ta fitsari tana jin zahi, wanda sanadiyar haka ta faɗi ma mahaifiyarta, wanda akan haka mahaifiyarta ta yi binciken ƙwaƙwaf kuma ta gano abin da ke faruwa, an kanu ta nuna wanda ke mata wannan aika-aika. Wanda bayan sun ɗauki matakin kawo rahoto ne a wannan ƙungiya da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da an ka cuta, bai da wanda zai taimaka mashi. Kwatsam abin mamaki, madadin a ce al'ummarmu waɗanda idan duk sun ga abin asha su yi ƙoƙarin kai rahoton abin ga hukuma mafi kusa ko kuma taimaka ma wannan wanda ake son a cutar. Abin mamaki, su ne na yo ayari domin su baya wannan yaro kariya ko kuma su baiwa wannan mutum kariya ko kuma a ɗauki matakin a yanke wannan magana ba tare da an hukunta wannan bawan Allah kamar yadda ya dace ba. A cikin wannan zantawar za ku ji zantawanmu da wannan, za ku ji cikakken yadda wannan aika-aika ta kasance da kuma halin da wannan ƙungiya ta ɗauka domin ganin cewa an ɗauki matakin da ya dace a kan wannan mutum da ya ma wannan yarinya wannan aika-aika. Za ku ji kuma inda ma yake a halin yanzu domin ɗaukar matakin da ya dace a kansa domin yi ma tukar hanci. Ga dai cikakken zantawar da mun ka yi da wannan baiwar Allah a madadin wannan yarinya, kasancewar ita ba ta ma iya magana kamar yadda ya dace, kasancewar duka duka dududu shekarunta 3 a duniya, da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Me a cikakken sunanki?
Sunana Maryam Abubakar.
Ya kike da wannan yarinya?
To wannan yarinya matsayin ɗiya take gare ni, tunda ya ce na isa haihuwarta kuma na haife ta. An ka mahaifinta ya kawo mana complain ne akan fyaɗe da ake zargin wani ya yi mata.
A ke me a matsayinki a wannan ofis?
Ni ce mataimakiyar sakatare ta nan ta wannan ofishi.
Ban gane haɗe ba, wannan yarinya kamar za ta kai shekara nawa?
Shekara ta 3, kamar yadda babanta ya gaya mana.
Yaɗe kamar yaya?
Eh to, akwai wani yaro da suke zargi yana da shagon provision anguwarsu. Da ta ba da suka yi mata tambayoyi, ta ba da description din da ya ba da shi ne an je aka mai bincike don yaya suke ce mishi. So lokacin da mahaifin ke bamu labarin, ta je, mahaifiyarta ta je za ta wanke mata fitsari, sai take ce mata ciwo. So bata faɗa ba sai daren ranar yarinyar bata yi bacci ba, take ta kuka. Da safe ta ƙara zuwa wanke mata, ta ji tana kuka, tana ciwo. So a lokacin da take faɗa ma mahaifin, da mahaifin da mahaifiyar suka zauna suna mata bincike waye, sai ta ce yaya ne ya zuba mata kunu a nan. Sai take nuna gabanta. So a nan ne sai suka ci gaba da tambayar ya wane ne yaya, shago, titi, littafi. So sai suka bi wannan direction din da ta bada, har sai suka kira yayanta suka tambaye shi wane ne yaya, wa kaga yana ɗaukar ta? Sai ta faɗi, sai ya je ya nuna masu kowaye. Sai suka mai da shi gida, sai suka ɗauko ta. Kina gane wanda ya zuba maki kununan? Ta ce eh. Sai suka je, sai ta sake nuna wannan mutumin da yayanta ya nuna a cikin shago.
A ita yarinyar kun samu kai ta asibiti?
Eh to, muna kan hanyar zuwa kai ta asibiti kuma.
Ga alama abin da ya kamata da gaba da baya kamata ko kuma gaba ne kurun?
Eh to, sai mun je asibiti za ta iya tabbatar mana da gaba da bayan ko gaban ne dai.
A ina shi yaron yake?
Yaro yana hannun hukuma.
Kin ce yaro.
Eh to, matashi ne, akalla shekara 25. Zai kai kimanin dan shekara 25.
To yana da mata ko kuma dai?
Baya da mata, saurayi ne.
Ita yarinya tana iya magana ko dai ta iya magana?
Takan yi magana, amma kaga tun da ba mu muka haife ta ba, yin magana da ita nan mu yana mana wahala.
To Allah ya samu dace.
Amin ya.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya kusan mu ce jaririya ya kimanin shekaru 3, wadda ko magana ba ta iya ba kamar da ya dace. An kawo ta a ofishinku inda wani la'anannen Allah yake ƙoƙarin lalata mata, ko in ce lalata mata rayuwa. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki, musamman ganin cewa a irin wannan yarinya ita kanta bata ma san kowa ita, balantana a yi magana cewa a kila wani abu ya zo ya biyo baya?
So wannan muna ganin hauka ta shigo ciki da wawanci da rashin tunani da kuma jahilci da ƙawanci. Wannan bawan Allah, wannan yarinya da aka kawo, ƙaramar yarinya, ta yi mentioning suna ne ko nan gabanmu da an ka zo, kuma an zo da shi ta nuna shi. So bayan an zo da shi, lokaci guda mutane suka taru suna ta ƙoƙarin ta kowace hanya sai an sulhunta ga matsala an kai ƙarshen ta, wanda yana ɗaya daga dalili cikin dalilanmu wanda ya sa ba mu tsaya ma aka shaida ba. Take kahin ka shigo muka yi maza maza muka garzaya da shi a ofishin state CID, babban ofishin 'yan sanda wanda ake gudanar da binciken mayan laifuka, yana wajen yanzu haka. So ban ga dalilin da zai sa mutane su rugo wagga 'yar karamar yarinya ba, suna son dole sai an yi sulhu an kai ƙarshen wannan matsala. Idan ɗiyarsu ce an kai mun gaba, ya za su ji? Ko ƙaunaka ko ya oka. Wannan akwai baƙin ciki wanda tarihin bai gogewa har abada, wanda yarinyar da bata ma mi aka ce ma namiji, mi aka ce ma mutum, bata ma sani ba. A ce an fara gwada mata iskanci, ya ɗauki zakari ne ya aza gare ta hayar releasing, har ya zuba mata mani, aka magana ta kaji tana magana kunu, bata ma san me aka menene ba. So insha Allahu wannan matsala ba za mu yi kwana ba, ba za mu yi angaje ba, ba za mu ɗaga kafa ba, sai mun tabbatar da an hukunta ire-iren wannan mutane a jihar Zamfara. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓa mu ta namba waya 081 32 494755 ko ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.